A mafarki na, eh, a mafarki na. A mafarki na, eh, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na. A mafarki na, a mafarki na, a mafarki na.
Ba kowa a gidan ne wai ba ko yaya ne ya ake ciki?
Malam, lafiya kuwa?
Ai lafiyar kenan kuma lafiyar ce ta kawo haka.
A'a, ban gane ka ba ne ba.
Au.
Ban kawai ka shigo wa mutane gida ko sallama babu?
Ke tun da kike a tarihin rayuwarki kin taɓa jin an ce masu gida sun shigo ma sun yi sallama yanzu za su shiga gidan ubansu?
Gidan?
Ubana.
Wani ubanka?
A'a, wai kada a ce ke ce yanzu mata a cikin gidan nan.
Kwarai kuwa.
To, ya yi daidai, to ni ne ɗan baba ba, in kika ji ana ɗan baba.
Ɗan malam?
Eh.
To ban ga kayi kama da malam ba.
In kika ji an ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, ai mu ne! Na gaya miki mu ne!
Daga ina?
A, kin ga, ki sai daga ina nake? Daga mai mujiya nake.
A'a.
Na ci tafa, na ci hirji, na ci jibiya da kike gani na nan.
A ina nake ji mai mujiya ma ya Allah.
Allah ya dawo da ni dai na dawo.
A'a.
Ɗan malam ya dawo cikin gidan ubansa.
Yanzu dai fita za ka yi, sai na kira malam in ya nuna ya san ka. Ba zai yiwu kawai ka shigo min cikin gida ina zaune ba.
Kin yi saɓo ki istighfari tun yanzu. Kin taɓa ganin an kori ɗa a gidan ubansa?
A'a, ni dai kan za a gano. Ban san ka ba fa malam, kuma ba a ban labarin za aka zo ko yaya ba.
Ai ina. Ai zama duk mai naƙuda ta samu katifa ta ce nan gani sai na haife nan ku gidan ubana zama duk wallahi ba inda zani.
Malam!
Ki fito ki kawo abinci na na rana in ci na kwaso hanya ma.
Daga zuwa?
A'a. Me kika zo yi gidan ne? Ki girka mana mu ci mu ƙoshi mu sha ruwa mu kwanta mu huta don yanzu hutu muka dawo gida ai.
Ha, lallai dai kam. Malam fa ni gaskiya ba zan yarda ba. Ban yarda da kai ba.
Ba ki yarda da ni ba?
Yawwa.
Ba ki yarda da ni ba?
Baka ma ban baka ma kama da malam ba.
To ɗaki zan shiga ma in kwanta in huta.
Wani ɗakin?
Ɗakin mu!
Wani ɗakin?
‘Yar uwa rabin jiki.
Ya aka yi ne?
Ina za ki je ne haka na ga kin ci kwalliya haka kin yi make up ɗinki haka kamar za ki tafi Lagos.
Kai, ai in gaya maka, kasuwa ce za a buga ta wacce ba a taɓa buga irin ta ba. Kai ka yi kuɗi fa.
Tun yanzu ma bari in fara dariya.
Wai, kanka ka warke kawai ka yi dariya.
Alƙawari ɗaya za ki mun, ni waya kawai nake so ki canja mun.
Na waya, kai waya kawai kake so?
Eh.
To ai in gaya maka, ba ma waya ba. Duk abin da baka taɓa tunani ba sai ka same shi akan wannan sabgar da za a buga. Kai na kusa da kai ma sai ya san ka samu kuɗi.
Sista, bari in tambaye ki mana dan Allah. Wa ita wannan matar buhun shinkafan nan haka kike fama da ita a gidan nan ta bi ta sa mana ido ta tsane mu?
Kai ma ka faɗa. A kai ma ka faɗa wannan matar? Wannan matar? Ai in gaya maka sa idon da take yi min a cikin gidan nan.
Eh.
Har gwara ma a yi min a waje. Wannan ai ta bi ta takura min ta takura wa rayuwata. Dan ma wallahi ni daidai nake da ita. Warki ce ni daidai kugun kowa in gaya maka. Wallahi kar ka saurara mata. Ai bari.
Dan ma babanmu yana son mu, yana ɗaure mana gindi. Baya bari ta raina ni in gaya maka. Idan ta zo tana yi min abu, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Yanzu kin san me abin yi? Ai dole tunda muna cikin gidan nan ne ma Allah ya dada ni na dawo ko? To ai dole mu ɗau mataki a cikin gidan nan, ba za mu taɓa zuba ido mu ga abubuwa yana faruwa da mu ba mahaifiyarmu ba ta sa mu a gaba ta sa mana ido ta tsane mu, ƙarya take.
Ƙwarai. To, kai me kake ganin za a yi?
Kawai mu haɗa ta da 'yan daba su sassara mana ita.
Shi ne daidai boka.
In kuma ba haka ba mu mata shegen duka da kanmu.
Ai a sassara ta. Ai wallahi abinda za mu yi mata kenan.
Shi hakan ma yayi.
Ha, matsokaci.
A mafarki na, eh, a mafarki na.
A to. Waye a ciki? Baba ne ko sistan ma oho. Sista! Kin san fa ka'idan mu dan Allah ki fito. In baban ne ma ka fito dan Allah. Kai. Sista! Kai, sista! Kai, kai. Aisha! Baba! Oh, na gane wacce take ciki. Ai daga gani ma ita ce wallahi. Ita ce. Wannan masifa da mai taikama kuna da ka'idar ku Allah ana kakkarya muku doka a cikin gida kai da gidan ubanka. To ki fito.
Fito.
Ki fito. Baiwar Allah. Ba fa a mana haka a cikin gidan nan fa. Mu fa ka'ida ce fa da mu fa a cikin gidan nan fa. Mutum ko kai dan gida ne baka wuce minti 5 a cikin banɗaki. Ko fitsari za ka yi, ko kashi za ka yi, ko wanka za ka yi. Ki daina mana haka fa gaskiya. Kina ji ina ta kwankwasa ƙofa ana ta magana kin yi shiru kamar wacce take naƙuda a banɗaki.
Eh, a mafarki
Ko kallo baka ishe ni.
Wallahi a'a.
Ko ubanku ma bai ishe ni kallo balle ya ce kai da kanka.
Ubanwa. Ubanwa. Uba fa bai fi uba ba fa in gaya miki fa. Ke fa ba uwar mu bace fa, dole in rama zagin da kike min, na rantse da Allah zaki zo. Kai. Lalle ma matan nan. Ko ubanmu to bari sista ta zo in gaya mata duk abin da kika yi, wallahi Allah sai mun rama. Kawai mutum yana jin fitsari ni na san wallahi Allah na rantse da Allah na so in mare ta ma. In baban ya zo in faɗi dalili zagin sa tai na da ke ta.
Kayan ƙawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ. DJ.
Asabe?
Tun ɗazu na zo ina ta magana ina ta sallama baki magana ba. Ne haka?
Asabe kenan. Lafiya ba lafiya ba Asabe.
Tunanin me kike yi haka?
‘Ya'yan miji ma kaɗai ai sun sa ni gaba. Kuma kin ga malam baya cewa komai. Yaya ba zan zaki ganni cikin wannan halin ba. Ya ba zan yi tunani ba.
Ayya, wannan ai ba wani abun ba ne ba. Ita dama rayuwar aure ta gaji haka. Kuma ki tuna ita aure biyayya ne. Aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Haka za ki dinga yin haƙuri.
Ni dai kawai tunanina damuwa na yaran nan su canza su zama mutanen kirki. Da ma malam ɗin zai dinga gaya musu. Shi ma ai yaran za su gane. Amma ni kaɗai nake faɗa fa. Sai dai ku taya ni da addu'a dai.
Haka ne, ki dinga addu'a ba komai. Ba komai, ki dage da addu'a, duk mutum abin da yake a rayuwarsa in dai yana addu'a zai ci ribar rayuwa. Allah ya
To shi kenan Allah ya sa mu dace.
To amin summa amin.
Na gode Asabe.
Amin summa.
Sista wayan nan wallahi ta mun kyau sosai. Na gode fa.
Wai sai dai ku ta warka zaman ku ni ko ta irin wacce ake ɗan ganin Saudiya ai a
Ai baba ka sha kurumin ka kafi ƙarfin waya. Ai waya za a kawo maka waya mai kyau cikin gidan nan. Ai wayar da zan siyo maka sai ta fi tasa kyau.
Alhamdulillah yanzu wannan ake dubu.
Baba, wannan wanda kake gani 100,000 kenan ta sai mun.
Eh? Eh. 100?
100 baba.
Amma muka zauna ba filasta a gida?
Baba ai mu ƴaƴan zamani kenan.
Babu filasta za a yi ta, amma ba yanzu ba. Ai mu yanzu muke zamaninmu ne. Duk irin wannan yanayin rayuwa sai an gama siyan irin waɗannan kayan kyalkyalin sannan ake zuwa a fara gyara gida. Sai an gama gyara jiki an yi fes fes sannan ake gyaran gida.
To dai haka ma.
Ka sha kurumin ka, zan sai maka waya mai kyau wallahi, ai sai ta fi ta sama.
Anti, ‘yar kasuwa ce.
Gaskiya.
Yar kasuwa ce ni.
To kaga gidan nan za mu iya tashi mu canja.
Ha.
Wallahi.
Eh, sai mu da mu dinga kiwon kaji a ciki. Wallahi wallahi.
Ai baba za a sai maka waya, ka sha kurumin ka.
To,
A'a.
ji mai ciwon haƙori ya ce,
To bismillah awara.
Sannu malam.
Yawa sannu.
Ki ce mata da farko.
Baba, ke in ban da abinki saboda Allah, ke ba a gadon asibiti kika same shi ba, shi ba ciwon kai yake ba, shi ba zazzaɓi ba, kawai ki kalle shi ki ce masa sani dan rainin hankali, kin ga an miki ta yin aure baki ci ba, ungo, ki ungo, kai kiwo kanki ki mai da mugun yawo, ki ungo ki karɓa, to shikenan.
Na'am.
Ha kawai. Ji wani salo irin na munafunci. Ikon Allah.
Tunda ba za ki ci ba, tunda kin koma ciki ma ki gaishe su. Baba aure ta daɗi wallahi.
Abba ai an yi ƙoƙari.
Saboda Allah kana tare da mutane a ba wanda zai wannan abin sai ke. Wallahi ke ce kawai ki fito, na ajiye kaya an kwashe. Kawai ki fito malama ni ki bani kaya na wallahi. Kina ji na malama ki fito baro baro sassato ki fito ki ban kayana da na ajiye. Ba fa bacci kike ba ki fito fa. In ba barauniya ba maka ajiye kaya baka ajiye baka ce zaka ɗauka, ki fito kawai ki ban kayana.
Kamar lafiya.
Lafiya ce ta kawo ka ai. Kawai ni kin ga ba wani ɓata lokaci tun wani bai ji bai gani ba, ki bani kayana da kika ɗauka.
Wani kaya kuma?
Kaya ni ajiye a cikin gidan nan na je ɗauka yanzu sun ce ɗaukanni inda ka ajiye, kawai ni ki ban kayana.
Haba Kamal. Haba Kamal.
A ya kuma na ji ana haba kamar.
Me na yi?
Me yake faruwa ne?
Kaya dai in ka ajiye shi kana ɗauka ko? To a cikin gidan nan mu nawa ne?
Ƙware kuwa. Mu huɗu ne.
To na ajiye kayana ta kai ta kayan yanzu na buɗe kayan na zan ɗauka ban gani ba, ba wacce ta ɗauka illa wannan matar.
Dakata, DJ. Tunda dan Allah daure ki ƙoƙari ki je ki shiga ɗaki ki bincika inda suke ɗauki ɗauko. Ai kai ba mamaki gani ta idan ta kyautata maka ta
Eh,
To, a'a tsaya, a fa tsaya da wannan magana, mu fa a shiga a ɗebo kaya, babu magana a shiga a wani bincika.
ɗauke ta je ta ajiye.
Tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba, daga ni sai ɗan uwana sai mahaifina.
shi na gani.
Don haka in za ki shiga ki fito da kaya, ki shiga ki fito da kaya, babu wani magana a shiga a bincika. Mu ba a taɓa mana ɗan hali a gidan nan ba. Ha kawai muna zaune a cikin gidan nan ka je ka ɗauko mana buhu. Ka samu ka zauna ma ka nutsu, ka ɗan samu lafiya ka ƙi, ka ce aure, gashi nan abin da auren ya gadar mana. Ki shiga ki ɗebo mana kaya malama.
Je ki ɗauko. Me kuma na neman kuka kawai ki je.
Eh, agulau gulau gumul ginya makirci.
Wannan aure.
Gulub gulub dinya makirci to wallahi ba
Kina sa ƙafa
Eh
wannan zancen.
ina bin.
bita yawa bita.
Bi take ɗauko.
Eh kan ma ta a gansa a kayana.
Ta iya wani.
Bita bita kan ma a gansa yawa.
Na gode Asabe da irin shawarwarin nan da kike bani. Da ana da kawa irin ki ai da ba a samu mutuwan aure ba. Allah ya saka da alheri.
Ai ba wani abun ba ne ka ba mutum shawara ta gari shine. Ana zaman tare baka ba mutum shawara mai kyau ba, kai ka gyara kanka ai ba zai yiwu ba. Amma dai ki ci gaba da haƙuri in Allah ya yarda za ki ci ribar rayuwarki.
Ba dole ma ina nan ina ta kan yi. ‘Ya'ya ko da ba kai ka haifa ba ai dole ka ci gaba da yi musu addu'a. Ɗa na kowa ne.
Haka ne kam zahiri.
Tunda mahaifinsu baya gani ƙoƙarina tunda har shi ake haɗa da kan da shi ake yi min abin da ba shi ba. Nawa yanzu sai ido, sai dai kuma addu'a.
To shikenan ki ta haƙuri.
Iya nan ba ni da abin da zan ce.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Na gode sosai Asabe.
Aha.
Ƙawata kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan, ke ce kika buya.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu. Kin san business ɗin namu ya?
Ni na isa in samu kuɗi in manta da ke ƙawata? Akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin buya.
To ban in sha.
Wannan kuma ita wace ce?
Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya sha'aninsa ya wata yawarsa, mu 'ya'yan zamani ne.
To ita wannan matar har ta isa ta takura miki yanda kike mace ɗin nan kin kai kin kawo ta takura miki ki zauna a gida.
Babu duhun kai. Ta.
To ai na san mahaifin naki yana son ki.
Ke dai bari. Ga zafi. Zafi ya yi yawa a cikin gidan nan, kina ganin da yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Idan baka fita ka ɗan bubbuga business ba, ka dawo, ka ɗan kwanta ka huta zuwa wani lokacin ka kuma fita. Kin san da yadda harkar tamu take.
Wallahi maganar ki ce. Ni mamaki ma kika bani yanda kike yar fresh din kan wata ke kuma ki zauna a nan.
Ha. Haka yanayin yake.
Kar ki ɗauki shawarar wannan matar ƙawata zauna a gida ba inda za ka je.
Wallahi. Ko ba inda za ni a cikin gida kwalliya ta nake yi in zauna, saboda kana zaune za ka iya jin kira.
Akwai ma maganganu da nake so in gaya miki an samu wata haraka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu wa alaiki salam. A'a.
Sannu.
Yawa sannu. Wace ce ke ban gane ki ba kuma in ce ban waye ki ba, daga ina?
Ni ƙawar Aisha ce.
To naji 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 naji, ai ina ganin ki. Na san ai ke yar gida ce, ke banda abin ki ma da kika zo ai bai kamata ki sallama ba. Kawai ki shigo gidan su fa Aisha fa gidanku ne.
Allah sarki, to ina Aishan take?
Aisha dai wallahi bata dai da fita ba. An kira ta business ta ce za ta tafi business. Kin san yar business ce ai.
A'a, magana za mu yi na tsakanina da ita akan harkar da muke yi. Buga wani business ne ba kati a waya na.
To ki kira ta a waya. Ki kira Ai wallahi ina ganin ki na san ki ma yar family house.
Eh, to shikenan, bari in je in same ta, zan kira ta a waya.
Eh. Yauwa ki je, in kin je kika same ta a wajensa, ki ce mata dan Allah kar fa ki manta sako ne. Ki ce masa kanin Aisha ya ce yana gaishe shi.
To shikenan, zai ji sai an jima.
Yauwa. Ki ce kar ta manta da sako na fa.
Ba damuwa zai ji.
Ice cream ɗin nan jiya ta kawo yau kar ta manta.
To ba damuwa, ina gaishe da baba.
Yau yauwa. Ha? Ai wani zubin Allah sai na sa sista na a gaba. Ni ma ta je ta ɗora ni a business kuma ta koya min yadda ake business tunda ita ma 'yar business ce. Yauwa.
A mafarki na.